Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa yake cewa Aisha ta yi using ɗin toilet ɗin bedroom ɗin shi. Jim ta yi kamar ba za ta ce komai ba, nauyi take ji, tana raya kada dai a ce kallon ƙazama yake mata ko ko meye, amma maganar shi akan hanya take, bai kamata ta ci gaba da zama haka ba, ita kanta ta san akwai matsala, tunda baƙuwa take a wajen al'ummar gidan, kar su zaci haka ɗabi'arta take. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A nutse ta miƙe ta ɗauki akwatin wanda ya ɗan fi kit girma da kaɗan, ta nufi cikin bedroom ɗin da ya nuna mata, cike da baƙunta kamar za ta tadda wani abu, ta tura ƙofar ta shiga. Babban bedroom ne mai kyau, tsari da ɗaukar hankali. Kallon farko ta ji ya burge ta, babu tarkace, babu kaye-kaye a ciki. Furnitures ɗin ciki ba masu girma ba ne ba, medium, amma kyansu dole ka kalla ka sake kalla. Gadon fes kal a mulmule kamar na amarya. A sanyaye ta ajiye akwatin saman mirror ɗin don kada ta ɓata mishi gado, ta buɗe shi. Wani lace ne mai azabar kyau a ciki, butter colour, wanda aka yi wa ɗinkin riga fitted da zani simple. Akwai ɗan kunne da sarƙa a ciki da abun hannu, sai wani plate ɗin takalmi da ke maƙale da mayafi, duka kalar da za su shiga da lace ɗin. Sai body cream da powder da sauran tarkacen kayan make-up, duka na amfani, duka na kamfani guda. Shafa lace ɗin ta sake yi karo na kusan uku, ko baka san kuɗin kaya ba ka gan shi ka san cewa ba ƙarami ba ne ba. Jikinta ya sanyi, tana jin shakku cikin zuciyarta. Anya kon ba za ta zura kai da yawa ba kuwa? Zama ta yi sosai tana ci gaba da kallon kayan. Bata iya tuna wata rana guda da ta saka kaya kamar haka ba, masu kyau da tsada. Akalla ta kusan kashe minti 10 kafin ta iya tashi ta ɗebi kayan ta shige toilet ɗin da su, don ba za ta iya fitowa ta shirya a cikin ɗakin ba. A toilet ɗin ma sai da wasu abubuwa suka ɓata mata lokaci da bata sanya za ta yi operating nasu ba. Daga bisani ta gama wankan, ta tsane jikinta, ta saka waɗancan har shafa man duka a bayi ta ta gyara gashinta. Sai da ta gama ta dawo gaban madubi ta shafa powder da ta ɗan goga jan baki kaɗan da ya ƙara wa lips ɗinta colour pink ɗinsu ya sake fitowa. Ninke waɗancan da ta cire ta yi ta mai da su cikin akwatin. Tana shirin rufewa ta ji knocking. Wuri-wuri ta yi da idanu tana duban mayafi da aka haɗa mata cikin kayan. Sam ba shi da wani kauri. Jin ana turo ƙofar ya sanya ta ala dole ta ja mayafin ta yane kanta. Duban ta yi sanda ya shigo na tsawon mintuna ɗaya. Kanta na ƙasa tana rufe akwatin. Dagowa ta yi suka haɗa ido, sai ya basar yana tuna sanda Anti Ruƙayya ta ɗauko lace ɗin ta dinga koɗa shi da faɗin zai yi ma mutum kyau. A sanda shi ɗin kawai yana biye da ita ne, saboda in dai ba Anni ba bai san ya zai saya wa mata kaya ba. Gashi dai mai son ado ne da kwalliya, amma bai san ya zai siya ba. Ko dan ba shi da ‘yar uwa mace, wani abu ya taɓa zuciyar shi a lokacin da ya tuna da Hajar. Har hakan ya sa yanayin fuskar shi ya ɗan sauya. Duk sanda zai tuna da ita da yadda ta tafi ta bar su, komai walwalar da yake ciki sai yanayin shi ya sauya. "Mu tafi," ya faɗa yana fita daga ɗakin. Gaba ɗaya jin ɗakin yake kamar ba nashi ba, saboda tsawon rayuwar shi ba macen da ta taɓa shigan masa ɗaki idan ka ɗauke Anni. Takalmanta ta ɗauka ta zura a ƙafarta, sannan ta bi bayan shi. Yana gaba tana biye da shi, suna dab da shiga sashin Anni ya tsaya, sai ita ma ta tsaya. "Ƙaraso kusa," ya faɗa ba tare da ya waiwayo ba. Kusa da shi ta ƙaraso ɗin, dab da shi, dab da bayan shi, sai ya sake matsowa baya suka daidaita tsawonsu, sannan suka ci gaba da takawa zuwa ciki. Mutum biyar ne cikin falon: Anni, Amal da wasu maza biyu da mace ɗaya da Aishan bata san su waye ba. Da fara'an Anni ta amsa sallamar tasu tana yi wa Aishan sannu, yayin da Amal ta zuba wa Aishan idanu tana duban ta ita da ɗaya baƙuwar. Duk kunya sai ta kama Aishan na yadda Anni ke karrama ta haka, bayan ita ɗin ba abar karramawa ba ce a ganinta. "Kai, kadda ke ce antin tamu?"
Haidar ya faɗa fuskarsa cike da fara'a da kuma mamaki. Duban shi suka yi su duka, Mus'ab ya ɗan taɓe fuska. Yanzu zaka ce ka santa ko? Ƙwarai kuwa, a ina? Amal ta yi saurin tambaya. Hararar ta yi sannan ya soma, sannan ya amsa, a school. Gaskiya yaya, kayi zaɓe mai kyau. She was very kind and innocent wallahi. Tell us, ya aka yi kasan hakan? Ɗaya baƙuwar da bata yi magana ba ta faɗa cikin yauƙi. Sai a sannan Kalifan ya ɗora idanuwansa kanta. Idonta ɗaya ta kashe masa sannan ta ce, ya, muna buƙatar mu sani. Ango da amarya ba ku gayyata, gashi mu mun kawo kanmu. Anni, ya kamata mu ci abinci haka, dare yana yi, ya furta yana duban agogon hannun shi. Ko ɗaya bai ji daɗin zuwan Rahama ba gidan, ya santa, ya san halinta saɗai, gwara Amal sau dubu da ita, baya son takura, baya son sa ido, duka Rahama ta haɗa su. Ya kamata, Anni ta faɗa tana yunƙurin miƙewa, wanda hakan ya saka kowa ma ya miƙe zuwa dining area. Sai dai Rahama da ta ɗan yi jinkiri tana ta bayan Khalifa. Yaya Khalifa, kaman baka yi murna da ganina ba ko? Bayan laifin ɓoye bikinka da kai, baka sanar min ba, ina Nijar ina Nijar ina Najeriya. Tunda kin sani yanzu, no need of ƙorafi. Amaryar tamu masha Allah, baka gabatar mana da ita ba. Da wuri haka ya bata amsar a kaikaice. Bakinta ta ja ta yi shiru kawai, ba tare da ta sake cewa komai ba. Tana gudun kada ajinta ya zuba a idon Aisha. A haka suka ƙarasa wajen. Amal da ke ankare da duk abin da ke faruwa tana tsaye, kishi ya hana ta zama, har sai da kowa ya zauna sannan ta soma serving ɗin kowa da abin da ran shi ke so. Kala biyu suke girki duk dare, sai dai ba sa yin mai yawa da zai zama asara. Suna yin daidai da daidai a yadda za a iya cinye shi. Rahama wadda tun da suka zauna take sata kallon Aisha, ba haka ta so tadda ta ba sam. Sai dai duk da haka tana jin ba wani abu da zai rage ta da shi. Har yanzu Anni kuna girkin nan naku kala biyu? Insha Allahu, Anni ta bata amsa, sai ta ɗauke ido ta maida kan Aisha. Wannan tsarin yaya Khalifa ne, yana da son abinci mai daɗi, different color. Yana da son abinci mai daɗi, different color. Allah ya sa amaryar tamu expert ce ta wannan ɓangaren. Shiru teburin ya ɗauka, kowa da tunanin da ya zo masa. Khalifa ne ya katse shirin da cewa, abu na farko da ta so ma sani kenan game da ni. Wai ke yaushe kika zo? Wa kika bar wa karatun naki? Idanun da ta juya sannan ta ce, sun tafi strike ne na sai baba ta gani. So shi yasa na samu chance na zuwa na taya ku murnar biki. Amma amaryar taka kamar bata magana. Ta ƙara shi maganar idanuwanta kan Aisha. Da alama ta tsaye mata a rai, wanda Aishan bata san dalilin haka ba. Banda faduwar gaba ba abin da take yi. Addu'a take kada Allah ya sake jarraba ta da jama'ar da za su hana ta sukuni, jama'ar da za su zame mata tarnaƙaƙi a rayuwarta. Kirkinta ne yayi yawa yaya Rahama, Haidar ya sake faɗa yana murmushi. Khalifa ya ɗaga kai ya kalle shi yana tunanin a ina ya santa ne wai. Duk suna son dagula masa lissafi baki ɗaya. Bai son yana cin abinci ana damun shi da hira barkatai. Tun da Rahama ta zo kuma sai yadda hali yayi. Yaya Khalifa, ka tuna sanda muka shiga makaranta ganin wani abokinka lecturer, bayan mun tashi daga ofis na ce I'm strawberry, na ce maka I'm hungry, zan je na nemi abinci? Kai ya gyaɗa masa. Daki daki ya bada labarin duk abin da ya faru tun daga shigarsa, watsa mata lemo da ƙarasowar Aliya zuwa fitarsu daga wajen. Shiru kowa ya yi a wajen, sai a sannan Aisha ta daga kai ta dube shi. Tabbas ta tuna abin da ya faru, sai dai fuskar tashi ce ba za ta tuna ba, banda ya faɗi ɗin. Ta bai baki Rahama dai ta yi, don ita gaba ɗaya abin bai burge ta ba, kamar wani labarin arziki, ka ishe mu da karaɗi. Hararar ta yi ita ma duk da ta girme shi. Idan ke ce, I know sai kin yi tashin hankali sosai, kamar yadda ƙawarta ta so ta yi, musamman idan aka jiƙa wannan foundation ɗin face ɗin naki. Dariya suka kece da ita ga baki ɗaya, banda Ani da ke ƙoƙarin tsawatar musu, sai kuma Khalifa da ya ɗan murmusa kaɗan yana kaɗa kai kafin ya tsuke tashi fuskar. Aisha kam bata gane yanayin fuskarta ba. Aisha kam baka gane yanayin fuskarta har kowa ya nutsu, amma banda Amal sosai abin yayi mata shuga. Ta tsani zuwan Rahama da Zinat gidan sam, kar ma Rahama ta ji labari da take musu gani gani, ita daga ɓangaren Anni take. Da yake tana da tarihin me yawa kana tsakanin Anni da su dangin baban Khalifa, sai ya zamana kamar ta samu wani abu ne da take yawan yi musu shagube da shi. Khalifa ne ya so mu miƙewa daga zaman cin abincin. Anni ta dube shi, ka gama kenan? Eh, ban jima da cin abinci ba ai. Ko amaryar dai ta cika maka cikin ka. Rahama ta faɗa a salon bin ƙwaƙƙwafi. Wani kallo yi mata kawai ya ɗauke kai ya soma sauka daga wajen. Ture plate ɗin Aisha ita ma ta yi, wanda bata ci wani abin arziki ba sam, don ko yunwar ma ba ta ji, bata san me yasa ba.
Aishatu, kar dai a ce ke ma kin ƙoshi. Kai ta gyaɗa a kunyace, don dai ya Khalifa ya ƙoshi ne, shi yasa Amal ta faɗa can ƙasar ranta tana jin kishi. Dariya suka saka tsakanin Mus'ab da Haidar. Murmushi Anni ta yi sannan ta ce, "Sai ku wuce hakan nan ku samu ku huta ko? Ko Muhammadu?" Anni ta faɗa. "Oh, okay," Khalifa ya faɗa cikin ɗan duburburcewa kaɗan wanda ba lallai ka lura da hakan ba. Ya yi zaton Ammi za ta bata ɗaki ta wuce ta kwana a nan, amma sai ya raya a ransa mai yiwuwa saboda idon yara ta gwada hakan. "Aisha, wuce ku tafi, sai da safe." Kunya ta saka ta ta kasa motsawa daga nan. Idon Rahama na kanta, haka ma Amal na satar kallonta. Tsaf Anni ta lura kunya take, sai ta ce da Khalifa, "Wuce, Amal ta rakota." "Okay to," ya faɗa yana jin daɗi cikin ransa, don bai san yadda zai kwana ɗaki ɗaya da mace ba. Yana fita daga falon Anni ta dubi Amal, "Ƙarasa ce ki raka ta." "To," ta amsa, wani abu ya dunƙule mata a maƙoshi. Hakan nan Amal ta dinga yangar cin abinci da gayya tana sani. Bata gama ba sai da Khalifan ya ci wajen awa 1 da tafiya sannan ta sha ruwa ta miƙe. Hakan ma ba don taso ba. "Allah ya bamu alkhairi." "Amin," Aisha ta amsa wa Anni. Kamar tafiya kurame haka suka yi. Ita Aisha baƙunta, Amal kishi, har suka isa ƙofar fat ɗin nashi. Amal na shirin juyawa Aisha ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba za ki ƙaraso ba?" Idanu ta waro tana dubanta. Ko da can ba a shigan masa sashi anyhow, ina ga yanzu. "Sai da safe," ta faɗi tana yin gaba. Sai da ta ga wucewar Amal ɗin sannan ta tura ƙofar ta shiga tana tunani. Komai nashi a tsare take. Tsarkin tsari ne da alama wannan mutumin. Ba shi a falon sai wasu jaridu da ke zube gefe ɗaya, da alama duba su ya gama yi ya tashi. Daga can wani side ɗin idanuwan da suka gano mata kwalin ƙyallin wasu akwatunan irin wanda ya bata ɗazu sak guda, sauran su manya ne guda 12. Gefe ɗaya ta samu ta zauna ƙasan kafet na tsawon minti 30 sannan aka turo ƙofar bedroom ɗin aka fito. Sanye yake da jallabiya baƙa, sai sabga wani ƙamshi yake na daban. Ɗan tsayawa yayi da ganinta a zaune. Ya zaci Anni ta riƙe ta kenan. Hannun rigar shi da ke naɗe ya soma warwarewa yana jin wani baiwa. Ya saba bararrajewa shi ɗaya a sashin shi. Ta yaya zai iya zama da wata? Agogon da ke maƙale a bangon falon ya kalla. 10:40, 11 saura kenan. Shi ɗin shirin kwanciya ma yake yi. Ya dawo cire wayar shi ne, amma ya faɗi yana yin shiru. "Ina ga mu je wajen Anni ko a kawo wani ɗaki ko akwai wani ɗaki safaya ki kwana a can. Zuwa lokacin da zan ga ya za a yi a gyara inda za ki zauna a nan." Ya ƙara shi yana goge gashin, yana goge gargasar jikin da ke riƙe da ruwa da ƙaramin tawul. Yana gaba tana baya har sashin Anni. Babu kowa a falon, sun kashe ma duka wutar falon. Alamu sun kwanta, sai shi ne ya kunna. Saman Anni suka haura kai tsaye har zuwa ƙofar ɗakinta. Ya yi knocking, daga ciki ta bada izinin shigowa. Tana zaune saman abin sallah da hijab a jikinta. Haka take duk dare, ba ta wani baccin arziki. Tana raya daren da salloli da addu'o'i ma yaranta da mai gidanta da ya rasu. Shi yasa yawanci take bacci tsakanin 12 na rana zuwa azahar. Hakan nan, dan irin wannan baccin sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da yinsa. Ya ce saboda shaiɗan baya irin wannan bacci. Yawancin Hausawa muna kiransa da ƙailula. Da ido ta bi su, sannan daga bisani ta sauke wa Khalifa kallo. Gabaki ɗaya ya ɗan diririce, daga bisani ya tattala hankalinsa ya ce, "Anni, cewa ne akwai sauran ɗakin da za a ara mana zuwa sanda za a gyara sashen nawa?" Wani irin kallo ta yi masa kafin ta ɗauke kanta. Ta baya kan carbin gabanta mai dubu da take ja. "Babu, sai dai wannan nawan da nake ciki." "Subhanallah," ya faɗa a ransa cikin fargaba. "Sai da safe," ya faɗi da sauri yana duban Aishan tare da yi mata umarni ta taso su tafi. Ba ta san me yake faruwa ba. Ita dai ta tashi ta bi shi. A san ranta ita ma a samu inda za ta kwana a can. Har sun fita ta kwalo masa kira. Shi kaɗai ya koma. Aisha ta jingina da makarin silba na matattakalan. "Daga yau kar ka sake yawon neman ɗakin da zaka ajiye matarka. Kar ka yi kuskuren da ko sau ɗaya za ta ji cikin ranta ita ɗin ba komai bace a cikin gidan nan. Ba ta da cikakken matsugunni. Ɓangaren ka shine nata, shine cikakken ‘yancinta. Yanzu ba mallakin ka bane." "Insha Allahu Anni," ya faɗa cikin nuna ladabi. "Tashi ka bani guri, sai da safe."
Na gode, ya faɗi yana fita. Suna tsaka da ficewa suka jiyo muryar Rahama. Yawon mai angwaye suke yi haka a lokacin da ya kamata a ce suna tsaka da more a lokacinsu? Ta tambaye su tana ƙarasowa cikin kayan bacci. Ɗauke kai Khalifa ya juya baya kafin ya bata amsa. Ina tunanin tsananin sa idonki ne ya hana kowane saurayi taraki ya ce zai aure ki, saboda yana gudun shegen kwakwafinki. Tilas ba dan ya shirya ba ya sa hannu ya damƙo hannun Aisha, ya haɗe yatsunsa da nata, ya jawo ta yana faɗin, "Sai da safe, idan kin gama tambayoyi kya iya tafiya." Suka yi gaba suka fice daga falon. Bai saki hannunta ba duk da yadda wani abu ke ratsa shi tun daga yatsun shi zuwa kwakwalwar shi, don yana gudun sa idon Rahama, tsaf za ta iya leƙon su. Sai da suka shiga falon shi ya maida makulli ya rufe, sannan ya zame hannun shi daga nata. Wanda zuwa wannan tuni ta daskare a wajen, ba ta taɓa aikata hakan ba, ba ta taɓa kuma taɓa jin irin haka ba. Tsoro da fargaba jikinta har ɗan rawa yake yi saboda tsoro da rashin sabo. Guri ta samu ta zauna ba shiri, zuciyarta na harbawa. Tuni ya wuce bedroom, sai ya tsaya ya rasa me zai yi. Tafin hannunsa ya duba kamar mai neman amsa, sannan ya haɗa shi da ɗaya hannun nasa ya murza su sosai ko zai daina jin abin da yake ji. Idanuwansa ya lumshe yana furzar da iska mai ɗumi daga bakin shi. Tsawon minti 5 ya yi a haka, sannan ya haura gadon shi ya ciro blanket da filo ƙwaya biyu. Yana jin bai kamata ita ta kwana a falo ba saboda yadda Anni ke nuna kulawa a kai, shi ma ya kamata ya yi komai saboda Anni. "Ki shiga ki kwanta," ya ce da ita yana zube pillows ɗin a ƙasa tare da shimfiɗa blanket ɗin kan kujera. Kanta ta ɗaga ta dube shi har ya gama shimfiɗa ya ɗora pillow, bata motsa ba. "Na ce ki shiga ciki ki kwanta." Ji ta yi hakan bai dace ba sam. Karon farko da ta buɗe baki. "Babu komai, zan kwana a nan, kai ka kwana a ɗakinka." "Ba za ki iya ba." "I can do it. Ka manta? Da a tsakar gida nake kwana ma ga baki ɗaya kusa da turken dabbobi," ta faɗa ƙwalla na shirin zubowa a idanuwanta. Sai ya ɗaga kai kawai yana duban ta jin abin da ta faɗa. Bai san me ya tuna mata da wannan rayuwar ba a ɗan tsukin nan. Kawar da kallon shi daga gare ta sannan ya ce, "No, ki yi kamar yadda na ce miki." Zaman shi yayi saman ɗayan kujeran, ya ja magazine ɗin yana dubawa. Wanda talla ne na wasu kamfanonuwa da sabbin gine-gine ake masa. A nutse ta miƙe ta nufi ɗakin gadon a karo na biyu. Sai da ta shiga ta mai da ƙofa ta tura ta yadda ta ganta. Gadon ta ƙarewa kallo sosai. Ba ta jin za ta iya hawa gadon da ba nata ba ta kwana bayan ta kori mai gadon zuwa falo. Tana jin kamar ta yi zalunci ne. Bargon ita ma ta cire ta shimfiɗa a ƙasan gadon. Ta saka filon tana ɗora kanta, tunanin mahaifiyarta ya dawo mata sabo fil. 'Yan sa'o'in da ta yi da Anni da Khalifa, ta fa yadda uwa ke nuna wa 'ya'yanta ƙauna. Ta ga yadda uwa ke zama wani abun alfahari a wajen yaranta. Duka cikin abin da ya zamana musabbabin faruwar komai, bata ga laifinta ko ƙwaya ɗaya ba. Me yasa abin ya fi shafar ta fiye da kowa? Me yasa abin ya fi illata ta? Sakamakon ya koma gare ta duka da nauyin laifin da ba ita ta aikata ba. Bata ba da shawarar kasancewar shi hakan ba. Idanuwanta ta lumshe, hawaye da ke maƙale a gashin idanuwanta ya sauko zuwa kuncinta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.